Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Alwasayil Qur'aniyya da muke gabatar da wasiyoyi da Allah ta'ala ya a cikin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna cikin wasiyoyi na wannan salihin bawa Lukman, ko mu ce annabin Allah, kamar yadda wasu malamai suka fassara hikimar da Allah ta'ala ya bashi. Mun yi bayani a karatu da ya gabata akan wani juzu'iyya guda ɗaya na aya da Lukman ya wa ɗan shi wasiya, ya ce: "Ya bunayya aqimi salata wa amur bil ma'ruf." Mun yi bayani akan tsayar da sallah kenan, sai ɓangare guda ɗaya cewa wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Lukman ya ce ma ɗan shi: "Ya bunayya, ya kai ɗana, aqimi salata, ka tsayar da sallah, wa amur bil ma'ruf." Wasu malamai suka ce akwai alaƙa mai girman gaske tsakanin tsayar da sallah da kuma umarni da kyakkyawa da kuma hani gami da mummuna. Domin shi umarni da kyakkyawa da hani gami da mummuna yana da tasirin gaske. Galiban idan ya zamanto mutum yana da kyakkyawar alaƙa da Ubangiji, to zai samu ta'ayid, taimako da ƙarfafawa daga wurin Ubangiji. Sannan sallah tana sanya mutum ya samu sabati, tabbatuwa a duk lokacin da girgiza ta zo ta fitintunu na duniya ko na zamani, sai kaga Allah ta'ala ya kare shi. To sai ya ce: "Wa amur bil ma'ruf", kai umarni da kyakkyawa, wanha anil munkar, kai hani gami da mummuna abu. A nan al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, sai aka cike magana da cewa wasbir ala ma asabak, kai haƙuri da abin da zai same ka. Yan uwa masu daraja, umarni da kyakkyawa, hani gami da mummuna, wannan wani aiki ne wanda ya shafi kowa. Domin Annabi cewa: "Man ra'a minkum munkaran", duk wanda daga cikin ku ya ga wani mummuna abu, falyughayyirhu biyadihi, to ya canza wannan abun, ya ture shi, ya ije wannan abun, biyadihi, da hannun shi. Fa in lam yastati, in baya iyawa da hannu, fa bi lisani, ya sa hannun shi ya kawar da wannan banna. Fa in lam yastati, in baya iyawa, kilu za ta iya jawo bau, in yayi magana, magana za ta iya haifar da wata bannar, to fa bi qalbi, sai ya kyamaci abun a zuciyar shi. Amma wannan mataki na uku, wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Yan uwa masu daraja, umarni da kyakkyawa da hani gami da mummuna ba abu ba ne wanda ya shafi shugabanni kaɗai, ba abu ba ne wanda ya shafi malamai kaɗai, abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. A matsayinka na musulmi, kowa gwargwadon iko da kuma gwargwadon sulta da Allah ta'ala ya bashi. Mu fara daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa wani hadisi, ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowa Allah zai tambaye shi game da kiwon nan da ya bashi. Daga cikin kiwo da Allah ta'ala ya baka, bai kamata ka ga ɓanna a gidanka ka ƙyale ba, bai kamata ba. Domin Allah ta'ala ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara." Ya ku mutane, ya ku waɗanda ku imani, ku kare kawunan ku, ku kare iyalinku daga shiga wuta. Wannan ana hura wannan wuta, Allah ta'ala ya ce da itace, mai suna quduha an-nas, makamashinta ba itace ba ne, mutane ne da kuma duwatsu. Wuta ce ta mi? Ta lahira. Ya ake karewa? Shine ka hana iyalanka ɓanna. Idan ka ga ɓanna a gidanka, ƙoƙarin ka hanawa. A gidanka kana iya sa hannunka ka hana. A gidan makwabta ko kuma danginka ko wani abu inda baka da sulta ta hanawa da ƙarfi, kana iya yin magana. In an bi, fa biha wa ni'ma, in ba a bi ba, kai da nauyi ya riga sauka a kanka. Da haka al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar abu ne wanda yake ya shafi kowa. Kowa zai ne gwargwadon iyawar shi. A gidanka kana iya tilastawa, a gidanku kana iya tilastawa. Ƙanninka ne suke aikata abin da ba daidai ba, a matsayinka na yaya, yana daga cikin biyayya da kuma taimako da za ka yi wa iyayenka shine cewa ka yi iya ƙoƙarin ka ga cewa ƙanninka kai ka tsaya da gami da tarbiyyarsu. Yanda mahaifanka suna da sauran ƙarfin su ka tarbiyyantar da kai, to kai kai ƙoƙarin ka ga cewa wannan nauyin na tarbiyyantar da ƙanninka, tsawata musu akan barin abin da bai dace ba, da kuma ƙoƙarin nuna musu ko tirsasa su akan su yi abin da ya dace, abu ne wanda mahaifinka zai ji daɗi idan ya gani, kuma faranta mai da rai. Ko shakka babu wata ibada ce mai girma, mai lada mai yawa a wurin Allah. Da haka umarni da kyakkyawa da hani gami da mummuna aikin kowa ne, sai dai kowa zai gwargwadon ikonsa. Idan ka ɗauki shugabanni da Allah ta'ala ba ma shugabanci, sawa shugabanci ne na ƙasa ko shugabanci ne na jiha ko na anguwa ko na ma'aikata ko na abu, bai kamata a ƙalƙashinka ka ga ɓanna ka yi shiru ba, ko abin da ya kamata a yi a ƙi. Ko da shugabanci ne Allah ya baka, wallahi in za ka yi umarni da kyakkyawa, kai hani da mummuna, ko a gobe kiyama in aka zo layin ka da kai da sauran jama'a gama gari ba ɗaya ba ne. Allah ya ce: "Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar." Sai Allah ya ce: "Walillahi aqibatul umur."
Waɗanda alladhina in makkannahum fil ardi, in muka tabbatar da su a bisan doron ƙasa, muka ba su abin da ban ba ma wasu ba na mulki ko dukiya ko na makamancin haka. Akwai mai kuɗin da zai zama duk masu aiki ƙarƙashin shi ya sa sharaɗi shi ba ya ɗaukan kowa sai musulmi. Wanda yake wasa da sallah kuma komin ƙoƙarin shi aiki zai rabu da shi. Wannan abun shi kanshi taimakawa ne. Yana daga cikin abin da ya kamata a ce mutum ya tallafa, ya taimaki addinin Allah da damar da Allah ya bashi. To Allah ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, waɗanda in muka tabbatar da su a bisan doron ƙasa muka ba su wata dama da ba ba wasu ba, aqamu salata, sai su tsayar da sallah, wa atu zakata, su bayar da zakka, wa amaru bil ma'ruf, mahallu shahid kenan, su yi umarni da kyakkyawa, wa nahu anil munkar, su yi hani gami da mummuna. Walillahi aqibatul umur, Allah ce ƙarshen al'amari nashi ne. Yanda Allah ya ba su duniya suka bi Allah, to a gobe kiyama kuma Allah zai ba su lahira. Akwai abin da kamar yadda malamai suke cewa inna Allah yanzu bil sultan ma la yanzu bil qur'an. Malamai suna bayani akan cewa Allah yana canza wata banna a sanadiyar shugaba, irin bannar da ba ta canzuwa kai tsaye a sanadiyar alkur'ani. Za a jima ana wa'azi gami da wata bannar, amma sai Allah ya kawo wani mai mulki ko wani shugaba ko wani abu, sai Allah ya bashi mulki ya kafa doka ya ce daga yau kar wanda yi, kuma sai zamanto ba mai yi. Kaga duk wanda Allah ta'ala ya bashi wannan damar ya tuna ita matsalar mulki ko jagoranci ko na abu ɗani ne, lokaci ne mai wucewa. Shi yasa wani mai hikima ke cewa wai shi gadon sarauta da yana dawwama da baka hau ba. Law dama li ghayrika ma wasala ilaik, da zai dawwama ga wanda ya gabace ka, wanda ya riga ya gabace ka, inda ana dawwama da shi yana na har yanzu. Tun da ya ka hau, kai ma ka shirya wata rana za ka tafi wani hau. Ka yi amfani da damarka wurin umarni da kyakkyawa da kuma hani gami da mummuna. Idan ka zo ka ɗora wani aikin alheri a inda kake, ko ka hana wata ɓanna, ka ɗauki ya zamanto doka ne ko wani abu ne, ana iya koran mutum daga aiki ko ana iya hukunta shi ko ana yi wani abu, ko ka wani aiki na alheri ya zama doka kowa sai ya yi, to ko da bayan ka ta yi zai zamanto kana ƙarƙashin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Duk wanda ya koya wata banna a wani wuri, to da zunubin bannar da ya shi a karan kanshi da wanda suka yi koyi da shi, shi ma yana da kamashi. Haka kuma wanda ya zo ya assasa wani aikin alheri, ba kirkiro shi ba, alherin dama akwai shi amma an manta da shi ne ko na makamanci haka, shi ya zo ya raya wannan abu, to Allah zai ba shi lada nashi na aikin da yi da kuma duk wanda ya koyi da shi har ya zuwa kiyama ta tsaya. Mahallu shahid wa amur bil ma'ruf. Sannan wurin umarni da kyakkyawa ana buƙatar amfani da hikima. Ko da mutum ne kake so, iya dai girman kyakkyawa da zaka yi bai kai ka kira mutum zuwa ga musulunci ba. Iya girman kyakkyawa me suna muni, ba abin da ya kai munin shirka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce mai in zai yi kira, yayi kira da hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Kar ka ga kuma yaro ka ce yaro ne na banna, man shabba ala shay'in shaba alaihi. In ka ga yaro ne yake banna, ko da a gidanka ne ka ƙoƙarin hanawa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata rana an zuba abinci, sai wani yaro ya zo da gudu kuma zai sa hannun hagu, sai Annabi ya riƙe hannun nashi. Da ya kai kalli Annabi sai ce ya gulam, ya kai yaro, in ka zo ci abinci san millah, ka yi bismillah, wa kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama, ba wannan hannun ba da kake so ka sa. Sannan wa kul mimma yalika, ka ci abincin da yake gabanka. Mahallu shahid, Annabi ya dubi yarin tashi bai ce yaro ne, a sai ƙoƙarin wannan kin shi. In aka koya mishi yau da gobe da gobe, sai kaga ya tashi da abu. Nawa ne zaka mutu ya tashi da wasu ɗabi'u, in aka yi magana ya ce mu wallahi gidanmu dama haka ake yi. Kuma me yasa tasowa da wannan? Da haka wurin kira mutum ya ƙoƙari ya amfani da hikima, kada mutum ya sa kausasawa a kowane lokaci, domin Annabi ce yayi falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani. To ba sai aka ce Annabi ud'u ila sabili rabbika bil hikma, kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi. Wannan kuma shine malamai suka ce wanda mutum zai yi da lutufi da tausasawa da kuma amfani da usulubi mai kyau. Akwai mutumin da yana buƙatar sai an girmama shi saboda shi Allah ya bashi wani matsayi, sai ya zamanto a sanadiyar shi in ya musulunta ana isa mutane da dama wanda za su musulunta. A sanadiyar in ma musulmi ne yana wata ɓanna, in ya daina, jama'a da dama za su iya dainawa. Shi yasa Allah jikan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake bayani game da wannan, ya ce falyakun amruka bil ma'rufi ma'rufan wa la yakun nahyuka anil munkari munkara. In ka tashi umarni da kyakkyawa, to wannan umarnin da kyakkyawa ya zamanto ta hanya ce ma'rufa ita ma. Wala yakun nahyuka anil munkari munkara, hanin ka da zaka yi gami da mummuna abu kare ya zamanto mi shi ma mummuna. Kenan in za ka yi umarni da kyakkyawa, ka yi amfani da kyakkyawar hanya wurin umarni. In za ka yi hani da mummuna, to kai taka tsantsan, kar ya zamanto ka isko mutum misali a ce yana shan giya, Ka hana shi shan wannan giyar misali, wurin hana shan giya ya ƙarshe zamanto ya dawo yana shan giya kuma ya koma har yana zina. Shi yasa aka samu zamanin Ibn Taymiyya, kamar da suke faɗa, an samu wasu mutane waɗanda suke 'yan fashi ne ko 'yan daba ne ko menene, sun sha giya suna kwanci. Sai wani ya ce, to mu tada su mana su je sallah, sun kwana suna ihu da dare. Ya ce ku ƙyale su, saboda in aka tada su yanzu sai su hana sauran jama'a sallah. Shi yasa ko da lokaci ana auna maslaha da kuma mafsada wurin da'awa. Asali zagin iyayen giji ko abun bautar wasu waɗanda ba Allah ba, ba laifi ba ne, amma sai shari'a ta hana. Saboda me? Saboda yana iya haifarwa zuwa ga wata ɓanna ta daban. Allah ya ce, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi iyayen gijin waɗanda suke bauta wani wanda ba Allah ba, sai hakan kishi ya motso su, su ga tunda an taɓa nasu bari su ma su zagi Allah. Yanzu me biyo baya? Wancan abun. Shi yasa ko da lokaci a shari'a yana da kyau mutum ya dubi maslaha da mafsada. Akwai wani abun da za a zo a ce a gyara shi, kuma shi yasa in abu ya zama, shi yasa malamai suke cewa wai ture ɓanna ita aka fi so sama da jawo amfani. In ya zama za a yi ture ɓanna kuma a jawo amfani, ya zama nurun ala nur. Amma in ya zama baya yiwuwa ɓanna ta me yake suna amfani ya samu kuma ga ɓanna, to sai a yi haƙuri da wannan amfani, a dai ture ɓannar. In ɓannar ta turu, to lokacin da aka zo da amfanin sai zamanto ya samu karɓuwa. Don haka umarni da kyakkyawa, hani gami da muna, za a samu tsangwama. Kar ka yi tsammani, malamai suka ce iza asbahta muslihan, in ka waye gari ka zamanto mai ƙoƙarin gyara, to ka shirya ka sanya rigar 'yan adawa. Malamai suka ce ma'aiki lokacin da yana Makka kafin ya zama manzo, ai baya kiran kowa gami da bautar Ubangiji, saboda bai zama manzo ba, ba wanda ya damu da shi. Amma da halayen nashi na gari da ya dawo yana da'awa cewa abi Allah, suka jefe shi, suka kore shi da gari, suka yi kaza. Haka rayuwa take. Don haka sai da ƙarshe aka rufe wannan aya cewa wasbir ala ma asabak, ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Sauran wasiyoyin gabaki ɗaya, yin sallah, yin kaza, yin kaza, ba a ce yi haƙuri ba. Amma nan saboda za ka yi gwagwarmaya ne, duk lokacin da kake kira zuwa da gaskiya akwai maƙiyin gaskiya. Duk lokacin za ka ce za ka rushe ɓanna, ita ɓannan nan tana da waɗanda suke tallafa mata, suke agaza mata, suke ƙaunata, wanda suke gani suna iya ba da rai ma domin su kare ta. A nan ya kamata mu tsaya saboda ƙurewar lokaci. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah maɗau sarki ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا